Maimaitawa fa, ba wanda ya taba ce maka don ka zama shugaban kasa ko gwamna ko minista ko menene, dukiyar da ke ƙarƙashin ofishinka sai yadda ka yi da ita. Sayyidina Umar shine khalifa. Yari mai mishi aiki, yar aiki ta je ta yi mishi cefane, ta je ta sayo abinci, sai ta cire fucika ta ajiye, ta je ta sayo abinci, sai da ta tara su suka zama wani abu, sai ta sayo riga ta ce gashi nan khalifa, ta sayo mishi riga. Ta sayo mishi riga ta bashi. A Sayyidina Umar ba ya canza ba? Ya tashi, ayyuhan nas isma'u wa ati'u, wa ya tashi? Wata mace ta ce la sam'a laka wala ta'a. Dan me zaka raba ma mutane riguna ɗaya ɗaya, kai ka ɗauki guda biyu sama da kasa? Sai ce a je a ɗaure ta? Ce ina Abdullahi dan Umar, ka tashi ka yo beli na. Sai tashi ya ce abin da ya faru shine ubana yana da tsawo, dogo ne, yana da jiki, yadda ya raba ma kowa ɗaya ɗaya haka shi ma ya ɗauki ɗaya, sai ni ɗauki tawa tufar sai na ƙara masa, shine dalilin da ya sa kika ga ya sa guda biyu. Ta ce ka faɗa yanzu za a shaurare ka, yanzu za a shaurare ka, da baka isa a shaurare ka ba don ka ɗauki biyu. Ba gezina ba ka sa ba fa, ba gezina ba fa, ba menene ba ne ba fa, ba kaza kaza ba fa, a'a, alawayu wanda kowa yake sakawa. Mai aiki ta je ta so masa riga ta kawo, ta ce gashi nan amiral mu'minin, ka sa ranar juma'a ko kuwa za ka tarbi manyan baki suka taho daga Abuja za ka saka. Ba haka ba ne ba? Sai ce to ina kika samu wannan? Ta ce ai dirhamin da nake, dirhami biyu ne ko uku, dirhami uku misali, sai in cire ɗaya sai in yi ma cefane da biyu. Ya ce la, dirhami biyu zai ishe mu cefane, kike ɗaukan uku, a je a fada ma me tirejira. Daga yau albashin khalifa ya koma dirhami biyu. Saboda zai isa ake cire uku, ita kuma maleji take yi fa don a saman ma khalifa riga ya ƙara. In yayi baki sun taho daga Abuja, sun taho daga ina ne, sun ya sa riga mai ɗan haske-haske. Ya ce ina kika samu wannan? Ya ce ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, kuɗin cefanen nake ɗan rarragewa. Ce abin da kike ragewa ɗin nan a cire shi cikin albashin Amirul Muminina, abin da ake cefanen shine albashin yanzu.